Asali da har mun yi magana da wani daga cikin mahalarta karatun cewa ba zan zo ba a baka haƙuri. Kuma daga baya na canza shawara cewa gara dai in zo ɗin, ko da ba mu yi karatu ba, mun yi tambihi ko mun yi takaitaccen sa, ya fi a ce an zo ba a yi komai ba, in dai har hakan zai yi. Wannan shine abin da ya faru. Allahumma amin. Me a hannun tambayoyi? Wannan takardar da ke hannuna yana tambaya dangane da faɗin Allah ta'ala: humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. Wannan aya tana cikin suratul Fath, wato inna fatahna laka fathan mubina. Abinda Ubangiji ta'ala yake cewa humul ladina kafaru, yana magana akan mutan Makka. Humul ladina kafaru su ne waɗanda suka kafirce ma Ubangiji. Wa saddukum anil masjidil haram, kuma suka kange ku daga zuwa masallaci mai alfarma, suka hana ku zuwa masallaci mai alfarma, masallaci mai alfarma masallacin Ka'aba, ko suka hana ku shiga hurumi mai alfarma. Hurumi mai alfarma shine hurumin Makka. Saddukum anil masjidil haram wal hadiya, haka kuma suka kautar da dabbobin hadaya zuwa wurin da ya kamata a yanka su. Wal hadiya ma'ana saddukum anil masjidil haram wa saddul hadiya, sun kange ku, sun hana ku zuwa Makka, sannan sun hana hadaya zuwa Makka. Ma'akufan, hadayar ta zamanto a tsare, an ya buluga mahilla, bata kai wurin da ya kamata a je a yanka ta ba. Walaula rijalun mu'minun, ba dan waɗansu mazaje mummunai ba, wa nisa'un mu'minatun, da waɗansu mata su ma mummunai, lam ta'lamuhum, ba ku san su ba a cikin Makka, ba dan wannan ba, an tata'uhum fatusibakum, sai ku je ku auka musu, fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm, ku auka musu ba kwa tsammanin su din sun musulunta dan sun ɓoye imanin su, sai wani laifi ya shafe ku bighairi ilmin, ba tare da ilimin ku ba. Ba dan wannan din ba, da Allah ya yi muku izinin shiga Makka da ƙarfi. To amma saboda waɗannan maza mummunai da ba ku sani ba, mata mummunai da ba ku sani ba, suna tsare a cikin Makka, masu rauni ne, ba su da ikon hijira, sannan kuma suna ɓoye imaninsu, sun saje da kafirai. To ko idan kuka zo za ku shiga Makka da ƙarfi a cikin irin wannan hali, za ku iya karkashe irin waɗannan mummunan cikin maza ko mata. In kuma kun karkashe su, fa tusibakum minhum ma'arra, sai laifi ya shafe ku bi gairi ilmin, ba tare da sani ba. To dan wannan shine ba yi muku izinin shiga Makka ba. Liyudkhil Allahu fi rahmatihi man yasha, kuma Allah ya kaddara haka dan ya shigar da wanda ya so cikin rahamarsa. Ma'ana jinkirin shiga Makka ta hanyar yaƙi a wannan lokaci aka bari har sai daga baya, to Allah ya so waɗansu daga cikin masu faɗa da shiga Makka a yanzu, kafin shekara 2 masu zuwa nan gaba za su musulunta su shiga cikin rahamar Ubangiji, wanda inda an ba ku izinin yaƙarsu da kun karkashe su a lokacin suna kafirai. Lauta zayyano, kuma inda a ce mummunan da ke cikin Makka sun fito gaba ɗaya, mazansu da mata, ba kowa sai kafirai tsantsa, la'azabna allazina kafaru minhum azaban alima, to da mun yi azaba ga waɗanda suke kafiran, azaba wadda take mai radadi. Wannan aya tana da alaka da abin da aka yi na sulhu Hudaybiya a shekara ta 6 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ne ya taho Da sahabbai mutum 1,400 a bisa ga zancen da ya fi inganci, da nufin za su zo su yi umara. Wannan kuma ya faru ne a shekara ta shida. Kar ku manta, a shekara ta biyu aka yi yaƙin Badar tsakanin Annabi da mutan Makka. Aka kuma yi yaƙin Uhudu a shekara ta uku. Ƙarshen shekara ta huɗu zuwa farkon shekara ta biyar kuma aka yi gazwatul Ahzab. Ashe har yanzu tsakanin Annabi da mutan Makka akwai mai yaki. A shekara ta shida sai Annabi ya ba da shelar a zuwa tafi umara shi da sahabbai mutum 1,400, kuma suka ɗauki ihrami tun daga Zulhulaifa da nufin cewa za su zo Maka umara ba yaƙi ba. Duk suka cire kayansu na gida suka sa ihrami, har ma suka koro dabbobi na hadaya wanda in sun yi umara za su yanka. Wannan kuma yake babu wani hukunci cewa ashe ya halatta idan na je umara ma in yanka, sai dai hukuncin ta ba wajibi ba ne ba, mustahabi ce. Idan ka je umara ka sauke umara ka yanka dabba kana da lada. To lokacin da Annabi ya zo dab da zai shiga Makka shi da sahabbansa mutum 1,400, sai suka yi sansani a wurin da ake kira Al-Hudaybiya, tsakanin Makka da wurin a wancan lokaci mil 6. Annabi sa aka yi sansani, sannan sai ya ce a zaɓi wanda zai je ya samu mutan Makka ya faɗa musu cewa fa ba yaƙi muka zo ba, umara muka zo, su ƙyale mu zo mu yi umara, wato mu yi dawafi, mu yi sa'ayi, mu yi abin da za mu yi, mu yi tafiyar mu, kar su ce za su fuskance mu da yaƙi. To aka yi tattaunawa ya kamata a tura ya je, shin a sa Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar, ko wani ɗaya daga cikinsu yana ba da uzuri na yana ganin danginsa ba su da yawa a Makka waɗanda za su iya ba shi kariya in za a yi masa wani aikin ta'addanci. Har Usman dan Affan ya yarda cewa to shi zai je, tunda shi akwai ragowar danginsa a Makka waɗanda duk da ba musulmai ba ne, amma za su ba shi kariya saboda ɗan kabilar su ne, ba za su yarda ba a yaƙe shi ko a ce za a yi masa ta'addanci. Usman ya zo ya isarwa mutanen Makka wannan labarin cewa ga abin da Annabi ya turo su da shi. Suka ce a'a, su ba su yarda ba a wannan shekarar, su ƙyale Annabi da wannan adadi na mutane su zo su yi umara su fita lafiya. Idan an yi haka abin kunya zai kama su, tunda an san an gwabza yaƙi tsakaninsu da Annabi har sau uku. To kuma a yanzu ai sai a ɗauka cewa su ɗin ne suka tsorata har ya zo ya shigo Makka bayan baya da kowa a Makka sai bayi da mutanen da ba su da la hawla lahum wala quwwa. To wannan su a siyasance karyewar gwamnatin mutan Makka ce. Suka ce san ba su yadda ba, kai dai Usman tun da ka shigo zo kai umarka ka tafi, ka je ka ce masa ba mu yadda ba. Usman ya ce ni ko wallahi ba zan yi dawafi ga ɗakin Allah ba bayan Annabi bai ba. Ya ce a haka zai koma, ba zai taɓa yadda ba. Shi abin da Annabi ya aiko shi sako, bai ce masa ya zo ya umara ba, da ihraminsa da komai, ya ce haka zai koma. To ka duba irin waɗannan mazaje su Usman dan Affan. To a can kuma sai aka yaɗa jita-jita, waɗansu suka ce ai an kashe Usman. Kaga babu hanyoyin sadarwa irin na yanzu, an ba haka ba mil 6 ai duk za mu ji labari ne. To amma babu hanyoyin sadarwar da za a ji labari da wurin ƙarya ko gaskiyar wannan labari. Da manzo Allah ya ji an yada jita-jitar cewa an kashe Usman, sai ce to sai mu zauna cikin shiri, in wannan labari ya zama gaske to ko sai mun shiga Maka ko da ƙarfi. Ya zo ya tsaya gindin wata bishiya ya ce sahabbai su zo su yi masa mubaya. Malaman sai da suka ce ko dai mubaya akan mutuwa, ma'ana sun yadda ko za a mutu sai an shiga Maka, ko mubaya akan jihadi, sun da yawa Annabi mubaya. Suka yi layi mutum 1,400, kowa sai da ya ba Annabi hannu tare da alkawarin yana tare da shi duk abin da zai faru ya faru. Bayan duk sun kare sai Annabi ya ɗaga hannunsa na dama ya ɗora akan na hagu ya ce wa hadhihi an Uthman, wannan a madadin Usman dan Affan. Shi yasa ko da Shi'a da yake jahilai ne, idan suka tashi zagin Usman dan Affan sai su ce ai baya cikin waɗanda aka yi bai'atar Ridwan da shi.
Sai Ahlus sunna su ce to jahilai, ai annabi ya yi wa kansa mubaya'a a madadin Usman. A lokacin me yafi falala, shi yayi da kansa ko annabi ya wakilce shi? Salama bin al-Akwa, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin falalarsa da ake ambata yawa annabi mubaya'a so uku. Ya shigo layi ya yi mubaya'a, da ya ga layin bai kare bai sake koma ya shigo layi ya sake mubaya'a, sai da ya so uku. Duk sahabbai sun yarda akan cewa duk abin da zai faru ya faru, a tafi a haka. To daga baya sai labari ya sha bamban cewa ba a kashe Usman ba, dan ga Usman din ya dawo. Sai mutan Makka suka turo wakilansu a zo a yi yarjejeniya cewa annabi ba zai shiga wannan shekarar ba, sai dai a bari sai wata shekara. A jaddada yarjejeniya tsakanin shi da su. Annabi yana ji yana gani aka yi yarjejeniya. Kissar tana da tsawo matuƙa ƙwarai da gaske, amma dai a yarjejeniyar a fili a ganin ido mutum zai ga cewa an zalunci musulmai, kuma annabi ya karɓi wannan sharuɗa. Amma akwai wata hikimar Allah a ƙasa wadda kaɗan daga cikin hikimomin ne wannan ayar ta yi nuni zuwa gare su. Dan lokacin da aka zo rubuta yarjejeniya, an rubuta bismillahi ar-rahman ar-rahim, suka ce su sun san Allah da sunan Allahu, amma ba su san wani ar-rahman ko ar-rahim ba. Da haka ba su yarda da kalmar ar-rahman da kuma ar-rahim ba. Aka ce haza ma ahada alaihi Muhammadun Rasulullahi. Suka ce a shafe kalmar Rasulullahi, a sa Muhammadu dan Abdullahi kawai, inda sun yadda manzo ne sa hana shi shiga Maka. Ka duba irin wannan yarjejeniya, kuma annabi ya sa aka shafe. Aka yarjejeniya, duk wanda ya musulunta daga Maka ya zo wajen annabi, annabi ya mayar masa da shi. Amma in wani ya yarda cikin musulmi ya dawo wajen kafirai, su kuma su riƙe, ba za su mayarwa da annabi shi ba. Annabi sai an yarda. Ana cikin haka sai ga wani sahabi cikin mutan Makkan da ya yi imani, an kama shi, an ɗaure shi, ana masa azaba. Ya fito daga Makka ya faɗo daidai ana rubuta wannan yarjejeniyar. Sai shi wakilin Qurayshawa ce kuma farkon wanda za a fara ba mu shine wannan. Annabi ce an ba ku, ku tafi da shi. Dai sauran yarjejeniya da aka yi a zahiri wanda kowa ya kalli waɗannan kawai zai ga cewa kamar musulmi sun yi sassauci sama da kima. A lokacin ne har annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cikin wannan hali, Umar dan Khattab ya same shi ke cewa da shi, shin ba mu ne akan gaskiya ba, su waɗancan akan bata? Annabi ce ƙwarai mu ne akan gaskiya, su ne akan bata. Ce falimaza naqbalu daniyata fi dinina, dan me za mu karɓi kaskanci cikin addinin mu? A ƙyale mana, a buga mana mu da su a suna ta shimfiɗa ka'idoji haka kamar wani abin nan. Yace sannan ma ba ka ce ka yi mafarki ba, Allah ya nuna maka za mu shiga Makka. La tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum muqassirin. Yace eh, ya ce amma na ce maka wannan shekara Allah ya nuna ma mafarki za mu shiga Makka, kuma za mu je mu yi dawafi ga ɗakin Ka'aba, mu yi sa'ayi, waɗansu su yi sai waɗansu aske kansu, amma na ce maka wannan shekara. Umar dan Khattab daga baya ya rinka nadamar irin yadda ya rinka yawa annabi wannan tambayoyi. Dan ya koma gefe guda sun killace da Abubakar. Abubakar ke cewa da shi duk abin da kaga annabi ya ce ka yi ko baka fahimta ba ka yi, a nan alkhairi ne. Har sai da Umar dan Khattab ya ware wani kaso na dukiyarsa ya sadaka da shi a madadin waccan ja'in ja da ya da annabi dan yayi kafarar wannan. Tare da cewa ba rashin kunya yayi ba ko rashin mutunci ko wulakantawa ko muzantawa, amma yana ganin a matsayin nashi ya za a yi annabi ya ce kaza har ya nemi ya ce kaza. Mahallin shahid dai a nan gurin aka kare wannan yarjejeniya, annabi ya ce da sahabbai shikenan sai ku yi sa'ayi, ya ku tashi kowa ya cire tufafinsa ya je a yi masa aski ko sai mu sa kayan gida mu koma Madina. Tunda Allah ya riga ya ba da wannan a matsayin doka, fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi. Ko a yau ka tafi zaka tafi Makka, bayan ka wuce miƙati ka yi ihrami, kafin shiga Makka sai fada ya kaure ta yadda babu wata hanyar da zaka bi kawo Makka sai ka bi inda ake wannan fada, ake wannan yaƙin. To ya halatta daga inda kake.
Sa na gida. Daidai da kayi umara, kayi ka daidai da kaje kayi sa'ayi da dawafi kenan. Shine fa in uhsirtum fa mastaysara min al-hadi. Idan an tsare ku a hanya, to sai ku yanka abin da ya sauƙaƙa na hadayar ku. Ku yi tsaye sai ku dawo gida. Annabi ya umarce su da su yi haka. Sai sahabbai suka yi shiru, suka ba wanda ya yi. Suna tsammanin kamar wata shawara ce wanda yake annabi bai gama yanke ta ba, kila nan gaba ya zo ya ce a'a, a shiga maka da ƙarfi. Sai ya shiga wajen matarsa Ummu Salma ya ce mutane sun halaka, na ce sai aski sun ki. Sai Ummu Salma ta ce ai da baki ka faɗa musu, yanzu ka koma ka je a aikace ka sa a yi maka aski a gaban su mana ka gani, sun san cewa tabbas da gaske kake. Sai annabi ya je ya kirawo mai aski ya yi masa aski a gaban su. Da sahabbai suka kowa sai ya targe yana zuwa shi ma a yi masa aski. Suka shirya ihrami suka koma gida. To wannan abin shine Allah ce humul ladina kafaru, su mutan Makka su ne waɗanda suka kafirta, wa saddukum, kuma suka kare ku, suka hana ku shiga almasjid al-haram, masallaci mai alfarma. Wal hadaya, hadaya ma da kuka taho da ita dan a yanka, ita ma suka tsare ta ma a ƙofar ta zanto a tsare, an yi buluga mahilla, bata isa wurin yanka ta ba. Kaga yanzu abin ya bayyana. To me yasa Allah ya sa annabi ya karɓi wannan sulhu da ka'idojin da ke ciki? Shine abin da aka faɗa, walaula rijalul mu'minun wa nisa'ul mu'minat lam ta'lamu. A wannan lokaci akwai mu'minai da dama wanda suka ɓoye imanin su, maza da mata. Annabi da sahabbai ba su san su ba. In za su shiga maka da ƙarfi, duk za su yi kan mai uwa da wabi, za su kashe kowa da kowa. To kuma ran mummuni guda ɗaya darajarsa da kimarsa ta fi girman ɗakin Ka'aba a wurin Allah, kamar yadda hadisi ya nuna haka. To ballantana mummune da dama kuma irin waɗancan na da. To kaga ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Fa tusibakum minhum ma'aratun bi ghairi ilm, sai laifi ya je shafe ku, kun kashe mummuni ba tare da ilimi ba. Ba dan wannan ba da an umarci ku yaƙe su. Sannan hikima ta biyu, wannan yarjejeniya za ta bayar da dama waɗansu da dama daga cikin su sake lissafi, su mutan Makka su zo su shiga musulunci tsawa'iyatan, suna masu da'a da biyayya. Amma a lokacin inda sai an shiga sai dai su mutu akan kafirci. Shine lidkhil Allahu fi rahmatihi man yasha. Sai Allah ce law tazayyalu la azabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Inda sun ware da juna, mummune sun tafi garin mummunai, an ƙyale kafirai zan sa, to da an umarce ku ku yaƙe su, da sai mu azabtar da kafirai azaba mai tsanani. Abinda ake nufi da azaba a nan ba wai azaba ta hanyar saukar da wata musiba daga sama ba, a'a, a umarci annabi da sahabbai su yaƙe su, su karkashe su, su ribace waɗansu. Wannan ma nau'i ne na azaba. Ana itlaqin azaba ana nufin azabar duniya ko azabar lahira ko azabar kabari, dukkan su ana kiransu da suna al'azab. Sannan azabar duniya sawa'un wanda aka saukar da wata annoba daga sama, ko kuma Allah ya ɗauki bayi mummunai ya ba su nasara akan kafirai, to Allah ya yi wa kafirai azaba. Sinadarin azabar shine mai mummunai da aka yi amfani da su na su yaƙe su. An gane ku? Dan Allah ce qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yuzhibu ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Wato akwai darasi mai yawa a cikin suratul Fath. Ga wannan aya ɗaya ce, amma ka duba bayanin da take buƙata har kafin mutum ya fahimce ta. Shi yasa tafsirin Alkur'ani yake bukatan jari mai yawa na hadisi da kuma jari mai yawa na sira. Tarihi da sira suna taimakawa wajen fassara ayoyin Alkur'ani waɗanda suke da alaka da sirar ko tarihi. Ina fatan kun fahimta. To kaga daga baya ba a shiga Makka ba sai a shekara ta 8 aka je aka yi fatahu Makka. Bayan sulhun da shekara nawa? 2. Kuma a wannan sulhu da aka yi, annabi ya tsare dukkan ka'idojin da aka yi yarjejeniya da shi, su kuma duk sun saba nasu. Kaga tun da suka karya, to kuma shi kuma ya halatta yi mai yaƙe su. Shi yasa a fatahu Makka kawai sai taho da kayan yaƙi. Saboda mai ba yarjejeniya. Yarjejeniya sun riga sun karya ta, tunda sun karya ta kuma babu wani abu. Annabi ya taho, ko ma me zai faru ya faru. Kuma ya taho da adadi da dama na sahabbansa. Kuma aka yi amfani da waɗansu irin dabarun yaƙi masu ban mamaki. Ya yi timing, ya tsara shigowa Makka, ya zanto lokacin da ya zo dab da Makka Yayi da adadin mutane masu yawa wajen 10,000 cikin sojojinsa. 10,000. Kaga dacin sun taho 1,400, yanzu nawa? 10,000. Li yudkhil Allahu fi rahmatihi. Da daddare bayan an zo sansani, sai manzo Allah ce kowa ya kunna wuta tashi shi kadai, ba mutum biyu su kunna wuta ba ɗaya, ko su kunna a ci balbal ɗaya, kowa ya kunna kendir ɗinsa, ko kowa ya kunna a ci balbal ɗinsa da fitilar kwai ɗinsa. Yanda Allah fitilun kwai ko guda 100 ne, ya za a ce an ɗauke wuta a nan, duk wanda suke nan kowa da fitilar kwai guda 100. Daga can idan ka shigo ungwagwaro ɗin nan ya za a gani abin zai ma kurji. To balantana wuta da za a sa gungumen itace. Yan leƙen asirin kafirai da suka leƙo suka gani, tun daga lokacin gaba ɗaya hankalin su tashi, suka karaya. To abokin faɗanka idan ka sa shi ya tsorata, to ya baka rabi na nasara, yanzu kai za ka yi ƙarashin rabin ne kuma. Da aka tashi kuma za a shiga Makka da safe, wannan gurin ma manzo Allah ya tsara galibin wannan mutanen su tafi a ƙasa, kaɗan ne waɗanda suke mahaya dabbobinsu. Ka san mutane a ƙasa ɗin suna da ban tsoro, ka gansu su. Kuma yasa suka shigo wa Makka ta dukkan hanyoyin da ake tsammanin hanya ce ta shiga Makka. In za ka shigo Kano a ce ka karkasa mutanenka, waɗansu ta ƙofar mata, waɗansu ta ƙofar ruwa. Idan ɗan leƙen asiri na ba da labarin, na gan su ga sunan ta ƙofar mata mutum kaza, sai wani ce wallahi ga kuma waɗansu daga can wurin. Waɗansu ga hanya ba na kallo, waɗansu suka hau dutse suka gangarowa ta dutse. Dabarun yaƙi ma a cikin siyasar gudanarwa ta annabi akwai abin sha'awa. Mutanen Makka suka tsorata, amma duk da haka aka haɗa waɗansu 'yan tara gutsan marasa kunya suka haɗu da wata runduna suka kawo farmaki. Ina ai ba su kai labari ba. Su Kano Khalid bin Walid suka koya musu hankali. Aka kashe ko mutum 15 ne, sauran suka gudu. Da a cikin wannan hali manzo Allah bai riƙe Makka ba, ya shigo Makka da bakin rauni a kansa, da hular kwano ko kwalkwali. Ma'ana ka san abin ba na wasa ba. Wannan kisa tana da daɗi sosai da sosai. Mahallu shahid dai, Ubangiji ta Allah ya ɗaukaki addinin sa a sakamakon shigowa Makka din. Mutan Makka sun tsorata, suna ganin annabi zai karkashe su, zai musu kaza. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yafe musu, ya musu afuwa, ya yi godiya ga Allah, ya yi dawafi, ya yi sa'ayi, ya yi godiya ga Ubangiji. To daga nan gurin ya yi waɗansu 'yan kwanaki a nan, kwana 10 ne, sannan kuma ya ɗauki hanya, ya ji an ce ga waɗansu tawagar kafirai can, wato wajen Hunain, wato Thaqif kenan da Hawazin, su kuma sun haɗu. Sai aka je aka yi gazo ta Hunain a can gurin. Mahallin shahid da ya uwa, kun ji dai abin da ke da alaƙa da ita wannan aya da ke cikin Suratul Fath. To shi yasa lokacin da annabi ya sulhun ya dawo akan hanya kafin ya koma Madina aka saukar da inna fatahna laka fatahan mubina. Sai sahabbai suke ganin wannan fatawa akai mun ji an hana mu shiga, za a ce an yi fatahu. Har wani zuwa ce annabi yanzu wannan abin da aka yi fatahi ne, ba za Allah ce ƙwarai da gaske fatahi ne. Shi yana ganin wannan fatahi ne, an hana mu shiga an yi sulhu. To amma bai san ba abin da ke ƙarƙashin ƙasa na musulunta da mutane da dama za su yi cikin wannan shekaru. Ka duba lokacin da suka je da mutum 1,400, yanzu kuma sun koma mutum 10,000. Ai ba ƙaramin fatahi ba ne, mutum nawa suka karu kenan. Wannan wanda suka zo yaki kenan, banda waɗanda suka zo. Fatahu Makka. Wannan inna fatahna laka fatahan mubina ba fatahu Makka take nufi ba, sulhu Hudaybiya shine fatahi. Shi sulhun shine fatahi. Dan haka idan mutum ya fassara inna fatahna laka fatahan mubina cewa buɗe Makka, to yayi kuskuren fassara. A'a, sulhu Hudaybiya shine fatahan mubina. An gane ku? Tunda da ana nuna abin da taimakon da annabi zai samu da ya gafi laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Saboda da'a da biyayya da suka yi a zahiri suna ganin an cuce su, amma Allah ya dora nutsuwa a cikin zukatansu dan a tsare jinanan waɗancan waɗanda suke rijalun mu'minun nisa'un mu'minatun lam ta'lamu. Ina fata mun fahimta. Allahumma amin.
Wallahu a'lam, wannan shine dan takaitaccen bayani wanda ke da alaka da ita wannan aya. Ita ko wannan faɗin Allah ta'ala, innal ladina kafaru saddu an sabilillah wa shaqu rasul min ba'di ma tabayyana lahum al-huda lan yadurru Allah shay'a wa sayuhbitu a'malahum. Wannan aya tana cikin suratu Muhammad. Ana ce mata suratu Muhammad, ana ce mata suratul Qital. Saddukum anil masjidil haram, lalle waɗanda suka kafirta, a wasaddu an sabilillah kai, lalle waɗanda suka kafirta kuma suka hana ku bin tafarkin Allah, wa shaqqur rasula, suka saba wa annabi, min ba'd ma tabayyana lahum al-huda, bayan shari'a ta bayyana a gare su cewa lalle shine annabi da ya zama wajibi a bi. To irin waɗannan mutane lan yadurru Allah shay'a, ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba. Kar su ɗauka don sun yi imani da Allah sun ƙarawa Allah wani abin da da baya da shi, kuma in sun kafirce sun rage masa wani abin da da yana da shi. Imanin su don kansu ne, kuma kafircin su kuma dai a kansu kuma zai koma. Lan yadurru Allah shay'a, ba za su taɓa cutar da Allah da wani abu ba. Wa sayuhbitu a'malahum, sannan Allah zai lalata wato ainihin ayyukansu. Shine wa sayuhbitu a'malahum, ma'ana ayyukansu duk da za su yi ko na siyarwa ko na sada zumunci ba su da lada a kai. Tunda sharaɗin karɓan aikin mutum shine in ya gina shi bisa ga asasi na imani. Imani shi ke sa a karɓi aikin mutum. Idan mutum ba da imani, ko da ya yi aiki da fili aikin kirki ne, to ba za a ba shi lada ba. Tunda Allah ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun, wanda ya aikata aiki wato ainihin nagari, mace ce shi ko namiji, alhalin yana mumuni, kaga sharadi kenan. Sharadi sai in mutum yana da imani aikin sai karɓa. Wannan yana magana akan waɗanda suke shagaltuwa da waɗansu zikirai irin waɗanda ba su tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Idan ka ce da su ga abin da yake shine tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su ce ku kun fiye kakale da kawo musu. To wannan ya za ka yi banda haƙuri, me za ka yi? Abin da dai ka sani shine za ka bayyana wa mutane gaskiya ta hanyar da ta dace, amma kuma baka da ikon ka tilasta su sai sun karɓa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya umarce shi da isarwa, ya isar iyakacin isarwa. Waɗansu sun karɓa, waɗansu kuma sun ki karɓa. Allah kuma ya ce musu fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Ka tunatar, kai mai tunatarwa ne kadai, ba mai tursasa mutane ba ne da ƙarfi sai sun yi. Kuma wajen tunatarwa za ka bi duk salo da ya dace, saboda salon da'awa yakan sha bamban daga wani zuwa wani, daga gari zuwa gari, daga wuri zuwa wuri. Mutum ya yi amfani da uslubin da ya dace, don ya haka shi ya sauke wajibinsa. Salon zance da ya dace, idan mutum ya haka ya sauke wajibinsa, ba wajibinsa ba ne ba kuma dole sai mutane sun karɓa. Wannan dukkan wanda Allah ya masa gaman katar zai karɓa, wanda Allah bai masa gaman katar ba babu yadda za ka yi, sai dai kai wa'azin ka gaji ka ƙyale shi akan haka. Wannan cewa me hukuncin sallar da liman ya tsallake aya cikin Fatiha? A tunatar da shi mana, me yasa kake tunatar da shi? Tunda dai Fatiha ce ai ba je ko ina ba, kowa ya iya Fatiha cikin musulmi. Shi inda zai gama sallarsa haka bai san komai ba, babu komai a kansa, sallarsa ta yi, bai san ya ƙetare ba. Zai iya ƙetare aya ban san na ƙetare ba. Za ka iya ƙetare ba san ka ƙetare ba.
Shi yasa aka sunnanta al-fathu ala al-imam, aiwa limami fatahi idan yayi kuskure ko ya ƙetare aya ko ya canza wata kalma da kalma. Wanda na cewa da Allah ya mana nasiha akan yan qur'aniyun sun dage da kiran da kira suna jawo Ahlus sunna domin su batar da marasa ilimi. Duk wanda kaga dan qur'aniyun sun ja shi to baya zuwa makaranta ne. Kawai ya ce shi Ahlus sunna ne ya zaman sa. Kuma ku gane kalmar Ahlus sunna fa tana da faɗi da yawa a nan cikin mu. Ba lallai ba ne duk wanda ya yi da'awar cewa shi Ahlus sunna ne ya zama Ahlus sunna. Da yawa daga cikin mutane sukan ɗauka yin tawaye ga ɗariƙun sufaye shi ke mayar da kai Ahlus sunna. To ko mutum zai iya barin ɗariƙun sufaye duk baya cikin su kuma ya koma ash'ariyanci ko ya koma mu'tazilanci, ina ba ta fahimta, ko ya koma khawarijanci ko ya koma dai waɗansu ƙungiyoyi ɗin na ɓata daban-daban ba tare da ya farga ba. Da haka ba lalle ba ne kawai dan mutum baya ɗariƙun sufaye baya waɗansu ababai na al'ada ya zanto ya zama Ahlus sunna, sai in shi da ya bar waɗancan ɗin kuma ya yi sunna. Dan mutum na iya barin wancan ya yi sunna, yana iya barin wancan kuma baya komai. Ya bar wancan ɗin kuma shi ko bai shiga sunna, ya bar bid'a ko bai shiga sunna ba, to har yanzu abin da yake kai kaga ba sunna ba ne ba. To a nan gurin abin da zai taimaki mutum ya ci gaba da zama akan sunna bayan ya fahimci sunna shine karatu. Mutum ya rinka zuwa wuraren da ake karatu na sunna, kuma ya rinka zuwa da warakakkiyar zuciya ya je don ya fahimta, kuma ya rinka ƙoƙarin riƙewa abin da ake yi. To wannan babu yadda za a yi wani ya zo ya ruɗa ka ko ya rikita ka. Amma a ce Ahlus sunna kuma yan qur'aniyun za su iya kautar da shi, don a cikin waɗanda suke tallata aƙidunsu, rahmukallah, a wannan ƙasar da muke ciki a yau ba waɗanda suke da fama da jahilci irin mutum biyu, shi'a da qur'aniyun. Ba jahilai irinsu. To kuma qur'aniyun su ne ƙarshen jahilci. Su za ka samu ba su da ilimin addini ko ba su da na zamani. Amma shi'a akan samu masu ilimin zamani a cikinsu ɗaiɗaiku. Sannan kuma su shi'a sukan ɗauki shubuha ne su yi amfani da ita su faɗawa mabiyi a matsayin abin da zai riƙa faɗa maka. Wani ya zo ya ce ai an wata rana an kama Sayyidina Umar ya kama Fatima ya shaƙe ta da igiyar kaba ya yi mata kaza, wannan ba zaluntar gidan annabi ba ne ba, kai ko baka san komai ba na tarihi. Sai ya zanto baka iya ce masa ƙarya ne, baka iya ce masa gaskiya ne. To in ya kai ka wannan matsayin ya gama da kai. Dan mataki na biyu shine nan gaba shine sai ka gaskata shi. Matakin farko shakka, mataki na biyu kuma yadda da abin da ya faɗa. Su waɗannan ƙarairayi na tarihi wanda babu su, su suke ɗauka sai su yaɗa su a tsakankanin mutane, maza, mata, yara da kuma waɗanda ba su yi karatu ba. To saboda haka nan gurin nake jan hankalin yan uwa cewa kasancewar na ce ni Ahlus sunna ne kadai baya wadatarwa. Don inda kowane mutum da awarsa ta baka za a bashi ita, manzo Allah ce da wani yayi da'awar dukiyar wani, da wani yayi da'awar gidan wani, ya ce wannan gidan nawa ne. Ya zanto da kayan da'awa za a baka kawai sai ka nuna wata mota ka ce wannan motar ta wace. To amma za a ce ya aka yi ta zama taka ko ya wannan gidan ya yi zama naka, kaga za a nemi dalili kenan. Da haka inda duk abin da kai da'awa za a baka da shi kenan. Ashe idan mutum ya yi da'awar sunna kuma ba a tabbatar masa eh yana kan sunna sai in yana da hujja ko dalili da ya nuna, hujjar da shi zai bayyana ko hujjar da ido zai gani a tattare da shi cewa lallai wani kam akan sunna yake. Wanda ya karanci sunna in ya gani sai ya gane eh tun daga tufafinsa har maganganunsa har ayyukansa har mu'amalarsa har komai nashi ya zama mai sunna. To kaga wannan yana da hujja akan da'awarsa ta sunna. Amma mutumin da baya da irin wannan hujjar ya zama abin da ke. Manzo Allah ce albayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara.
Wanda ya da'awar ni kaza ne, to dole alaihi bayyana, wajibi ne ya gabatar da hujja a ganta wanda za ta gaskata da'awarsa. In ka ce ni Ahlus sunna ne, to ya kasance akwai kwakwarar hujjar da za ta gaskata da'awarka. Kwakwarar hujjar nan kuwa shine karanta sunna, aiki da sunna. Ka karance ta, kayan aiki da ita, wannan ita ce hujjar ka wanda ba sai ka faɗa da baka ba, mutane na ganin ta, ana sansanar haka a cikin mu'amala da ake da kai. Amma inda za ka yi shekara 10, shekara 15 tana cewa kai sunna ne, kuma baka karanta sunna, kuma baka aiki da sunna, wannan ba Ahlus sunna ba ne. Kawai kana bata yawan bakin ka ne don baka da hujjar da take gaskata ka. Ahlus sunna ba bajo ba ne ba da za a zo ba mutum bajo ya liƙa ya zama Ahlus sunna daga nan. Sannan Ahlus sunna ba ƙungiya bace ba za ta ba da wani ID card da ka riƙe ID card din ka zama Ahlus sunna 100%. In ID card din ya faɗi kuma kana cikin matsala, sai ka nemo wani, ka fita daga sunna, sai an sake baka wani ajanda dama shiga sunna. Ba kuma Ahlus sunna ba haka ba ne. Ahlus sunna aqida ce da magana da aiki. Aqida gyararren tauhidi a cikin zuciya, alkalimatu tayyiba, da dadar kalma da mutum zai faɗa da baka, sai kuma mu'amala mai kyau. Wanda ya fi kowa kaso mai yawa a cikin wannan shine wanda ya fi kowa sunna. Idan hakan ya rabu, to kuma sunnar mutum ta rabu kenan. Allah fahimtar da mu. Bari a kira sallah tukuna, bari a kira sallah sai mu karasa da kai. Da faɗin Allah ta'ala: wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tubna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Wannan aya tana umarni da baiwa mata sadakin su, ma'ana kar a yi aure face da sadaki, kuma sadaki hakki ne na ita mace, hakkinta ne ita karan kanta. Allah ya ce nihilan, wato wanda yake a matsayin farilla, dan sadaki farilla ne, dole ne sai da shi aure. Shine wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan ransu yayi daɗi na su bar muku wani abu cikin sadaki ko mazaje, fa kuluhu hani'an mari'a, to ku ci hani'an mari'a, hani'an kuna masu farin ciki wajen cin sa din, mari'an kuma yana mai wucewa ta makoshin ku ba tare da ya shaƙe ku ba. Abin nufi dai halal ne. Sadaki haƙƙi ne na mace da aka yanke, to ya zama nata. Lokacin da aka ɗaura aure kuma sai ta ɗauki wani abu daga ciki ta baka cikin sadaki, to wannan ita ce kuma ta ga dama ta baka, ko ta baka duka, ita ce ta ga dama ta baka. Amma kafin a ɗaura aure ba ta cewa ta yafi sadaki, dole sai an bata ta karɓa ya zama nata. To daga baya ne in ta baka shi kenan ya halatta. Dan matarka na iya baka abin da ya fi sadakin ma yawa. To amma lokacin ta yi hauzi ya zama nata ta karɓa, sannan take da ikon kuma sai ta baka ko duka ko wani kaso daga ciki. Shi Allah ce idan sun baka wani abu to shikenan kwa iya ci. Wannan ayar kuma lahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Ayar na nuna cewa mata suna da haƙƙi akan mazaje irin yadda mazaje ke da haƙƙi akan mataye. Shine walahunna, yana tabbata gare su, su mata suna da haƙƙi tabbatacce a hannu, mislul ladhi alaihinna, kwatankwacin wanda yake kansu. Ma'ana yadda mace ke da haƙƙi, yadda namiji ke da haƙƙi akan matarsa, mace ma tana da haƙƙi akan namiji. Kan namiji ya ɗauka shi kaɗai ne yake da haƙƙi akan mace, ita ba ta da haƙƙi a kansa. Shine walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Shine malamai suka ce kar ka ɗauka abin yana takaituwa akan abinci da sutura kaɗai, ya shafi dukkan wani abin da zai daɗaɗa mata rai. Daidai kai kana da haƙƙi na ta yi ma kwalliya ta yi tsafta, to ita ma tana da haƙƙi na ka yi kwalliya don ita, ka yi tsafta da ita. Kai kana da haƙƙi na ta yi maka hira mai daɗi da zance mai daɗi, ita ma tana da haƙƙi na kai mata hira, kai mata zance mai daɗi da bayanai masu daɗi. Kai kana da haƙƙi na ta mutunta iyayenka tunda matarka ce, ita ma tana da haƙƙi na ka mutunta iyayenta. Shine walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ƙarin bayani nake so malami ma kan wasu hadisai guda biyu. Na farko, ana bi Muhammad Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 40 خصلة على 100 عبد، ما من عامل يعمل بها بخصلة منها فرجاء ثوابها تصديق موقوفها إلا أدخلها الله بها الجنة. رواه البخاري. To wannan hadisin, abin da buƙatar da nake so a yi min ƙarin bayani a kai, shi malam akan abu 40 ya kawo abu ɗaya. Muke so in akwai ɗoriya akan wannan guda ɗaya a cikin shi Bukhari ɗin, muke so malam ya taimaka.
Wannan ai lacca ce guda, abu 40 ya kawo guda ɗaya, sai mu kawo ta a talatin.
Wai abun littafi, a babin da zan sami, ko misali a mujalladin da zan sami.
Ka duba sharhin hadisin a cikin Fathul Bari inda Bukhari ya kawo shi. Ka duba shi cikin Fathul Bari zai ambata maka.
Sai
Na'am. Ina jin ka.
Na biyu kuma shine an wasilat an abi al-asqa wasilat bin al-asqa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna min a'zami al-qira'a an yadda'i ar-rajulu ila ghayri abihi aw yuriya aynahu ma la tara aw yaqula ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam yaqul. Rawahu al-Bukhari. To ka abin nan tambayar da nake a nan shine, akwai a kusan ɗabi'ar mu sai a kira mu kamar Sulaiman, ana ce masa ɗan Dauda da sauran ire-irensu. Wani kuma kamar ana ce masa jikan sarki, sunan Hinuhu, saboda an yi wani mawaƙi jikan sarki, waƙa jikan sarki, sai kaga yana alfahari da wannan jikan sarki ɗin. Sannan abu na biyu, a ɗabi'a Bahaushe kawai suna wani abu sai ce nema mafarkin kaza ko na yi mafarki kaza akan kaza. Duk irin wannan sun shiga wannan azamin buradin. Assalamu alaikum.
Shi da hadisin abin da yake nunawa yana daga mafi girman ƙarya mutum ya danganta kansa zuwa ga wanda ba shi ya haife shi, ko ya ce na yi mafarki alhalin kuma ƙarya ne bai ba. Ya ji wani ya ba da labarin mafarkinsa an yi dariya, sai ya ce ni ma na taɓa yin mafarki kaza. Manzo Allah ce wannan yana daga cikin mafi girman ƙarya. Ko mutum ya jingina wa manzon Allah zancen da bai faɗa ba. Waɗannan kaga laifuka ne manya. Amma shiga ciki ko ba zai iya shiga ciki ba, kowa ya san ko gobe mutum ya yi mafarki ya ce, ko gobe mutum ya ba da labari, ko yanzu mutum ya ba da labarin mafarkin da bai ce yayi, to yayi ƙarya kuma ya shiga cikin wannan hadisi. Amma kasancewar a cewa mutum dan wane, saboda al'adance Bahaushe ya gada a cikin addini har ya zama kamar kalca, an san cewa Annabi Suleiman dan Dawud ne. To wani lokacin dukkan wani Suleiman sai a rinka ce masa dan Dauda. Idan an ce dan Dauda ba a nufin wanda Dauda ya haifa, sannan ba a nufin danganta shi kai tsaye cewa Dauda din ne mahaifinsa, amma ana son a nuna wato sunansa Suleiman. To wannan baya daidai da mutum ya yi da'awa na cewa wani babana ne. Dan mai da'awar wani babana ne, idan ya tashi koda a cikin takardunsa na makaranta ko dukkan wani muhimman takardu da ake buƙatar rubuta suna da sunan mahaifi, zai rubuta sunan wanda yake da'awar. Kaga wannan shine la'anta take hawa kansa kamar da hadisi ya nuna. Amma duk wanda zaka ji ce masa dan Dauda, to kuma ya san sunan babansa, inda zaka bi shi in yana makaranta baya cewa shi dan Dauda ne, zai faɗi wane wane, ya faɗi sunan babansa, sai dai bar dan Dauda din a matsayin inkiya saboda an san shi da ita. To kaga wannan ba zai shiga ciki ba, sai dai duk da haka bai kamata ba. Ina fata an fahimta, tunda akwai shubhar ya zama haka, to da haka bai kamata ba. Ko a cewa mutum dan sarki, saboda kasancewar ko sarkin yana da 'ya'ya masu suna har da irin nashi, shi ma sai aka ce masa dan sarki. Duk wannan baka cewa daidai yake da mutum ya yi da'awar ni dan wani ne. Ina fata an fahimta. Alaikum salam.
Misalin ƙanin baban mutum fa ko wan mahaifi.
Duk ɗaya ne. Ba shi halatta yanzu in danganta kaina zuwa ga kanin babana, ba shi halatta in danganta kaina zuwa ga wan babana. Laifin ɗaya ne, ba wani bambanci. Dole sai dai mutum ya danganta kansa zuwa ga mahaifinsa, ko da mahaifin nasa ba musulmi ba ne. A ce mutum sunansa Ishaq kuma sunan mahaifinsa John, dole haka za mu kira shi Ishaq ibn John. Dan ba mu da ikon mu canjawa shi mahaifin suna, ba mu da iko cikin musulunci. Sahabbai da dama da suka shiga musulunci, iyayensu suna maguzawa, ana kiransu da sunan iyayen nasu.
Ga Khalid ibn al-Walid. Walid ibn al-Mughira har yana kafircin sai mutu, amma ana kiran Khalid ibn al-Walid. Ina fata mu fahimta. Saboda haka ba za mutum ba zai canza sunan mahaifinsa ba. Shi dai na da iko ya canza nashi inda ba musulmi ba ne, shi musulunci sai ya canza nashi suna. Mu kuma dole mu kira shi da sunan shi din da ya canja, sannan mu danganta shi zuwa ga wanda yake shine mahaifinsa.
Karmakallahu, to kamar yanzu a inda iyaye al'adance za su ɗauke ka ko su a kai ka
Na sha faɗar cewa dukkan wanda ya ɗauki 'ya'yan ya riƙe su zai sa su a makaranta, to ya sa su da sunayen iyayensu da suka haife su. Dukkan wanda ya ɗauki 'ya'yan yayyansa ya riƙe su zai sa su a makaranta, to ya sa su da sunan iyayensu da suka haife su. Kuskure ne in ɗauki yara na da waɗanda ba na ba dan cewa ina riƙe su in je makaranta da a sa su suna da suna. Wannan jahilci ne, ba daidai ba ne ba. Mutane sukan yi haka bisa ga jahilci, kuma suna ganin kamar shi yaron ake wa kara kare ji shi bare ne a gida, ko kuma mutum yana wa wansa kara, wato dan da yawan yaji cewa eh ka mai da ɗansa daidai da ɗanka. To amma kuma kuskure ne a shari'ance, a addinance bai halatta ba.
Assalamu alaikum.
Eh, idan ma a dole sai an faɗi uba, ko da za a faɗi kaka to zanto an faɗe shi ne bayan uba, an san uban.
Malam, kamar wanda yaran da ake tsinta haka mutum ya adaptin da su, to su kuma ya suke ciki saboda
Ai bai halatta ba, bai halatta ba kai adoptin din ɗa ya zama naka. Tabanni haramun ne cikin addinin musulunci, bai halatta ba. Idan mutum ya nemi ɗan da ba san sunan shi ba, to sai a ƙoƙarin a san sunan mahaifiyarsa, ana nufin ba san sunan mahaifinsa ba.
Idan tsintarsa aka yi kamar yaran da ake jefarwa kuma aka riƙe shi a gida.
To shi kenan sai a san yawa mahaifin nashi Abdullahi, ana nufin bawan Allah, tun da ya san ai Allah ne ya halicce shi. Eh, an san Allah ne ya halicce shi. Eh. Na.
Karamakallahu, dangane da maganar sadaki da ta gabata, da kwai za ga mutane sukan ɗaura aure ba tare da an san ma wa za a ba ba. Akan ba wa to gashi ka ga wanda aka ba kenan bai ba da sadaki ba. Nan kuma za a yi ita yarinya mafi yawanci abin da ya faruwa za a karɓi sadaki ne ba ta ma san ina suke ba, sai dai ko ta ji cewa ai kaza aka bayar ba a danƙa mata ba. Sai dai tambaya wannan bayani.
Farko dai dama ba shi halatta a ɗaura aure sai an san miji. Kasancewar an san matar da za a ɗaura aure ba a san mijinta ba, ko an ɗaura bai ɗauru ba. Dan wa kuka niyyata lokacin da kuka ɗaura?
Muhammadu
Ba wani kuskure ne na Bahaushe cewa wai kowa ka gani a duniya Muhammadu ne. Wata rana a shekarar 91 kafin Mamman Shata ya mutu, Shata fa mawaki, mun je Katsina dai wani abu, sai muka haɗu a daidai inda aka soke shi ma an soke shi.
Na'am.
To na ji yana ta dogon sharhi akan cewa lallai kowa Muhammadu ne, duk wanda ka gani a duniya Muhammadu ne. To su yawanci malaman mu ma na allo har suna cewa wai kowane mutum kansa munjaye ne,
Yawwa.
hannayensa haka to su ne hasa ne. To amma ai ba haka mutum yake ba koyaushe. Wato haka shine hasabe, sannan ciki shi kuma munjaye, sannan kafafuwansa dan. Wato kaga wannan kitabun ras ne, ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Da haka idan aka ce an ɗaura mata aure da Muhammadu, to ai idan aka ce an ɗaura mata aure da Muhammadu, nan ma mutum zai iya tambaye su kenan an ɗaura mata aure da kowa. Eh, ko da wancan Muhammadin ya zo aka ce shi ake nufi, idan ni na je na ce ni kuma ni ake nufi, ni ma Muhammadu ne, wani na uku mai zo, wani na huɗu mai zo, to sai a yaya. Shi yasa yana daga cikin rukunin aure dole sai an san almahal. Almahallu shine az-zawj wa zawja, dole sai an tantance su. Daura auren wani da wanci, a tantance su kowa ya ji su. Don haka duk auren da aka ɗaura ba tare da an san miji ba bai ɗauro ba, gaskiya ba ne ba,
Na'am.
kwata-kwata ba aure ba ne ba. Da haka yana da kyau wato ainihin a kiyaye. Sai me abin da ka faɗa na biyu?
Maganar yarinya ko bazawara ma ko budurwa za a ɗaura auren ba ta ma san ina kuɗin suke ba, adadin ma sai dai ta ji labari.
Yau wato wannan ya kamata su iyaye su gane cewa sadaki ɗin haƙƙin mace ne. Hidima da za su yi mata na kayan ɗaki don za a kai ta gidan miji wanda ake yi bisa ga al'ada. To, Wannan fa asalan shi mijin ne ya kamata ya yi. Shi mace za a kai masa ita kayanta, sauran abubuwa wannan ya rage nashi. Shi zai sai kafet ɗin ɗaki, shi zai sai gado da katifa da sauransu. Amma sai ake yin kara ake masa. In ya karɓa ba haramun ba ne, amma ya sani ba dole ba ne ba a yi masa. Ka san akwai wani ɗan uwa Ahlus sunna da aka yi mun tambaya wata rana dangane da kayan lefe, na ce ba komai, ya halatta. Sai annabi ya ce kullu bid'atin, na ce to shikenan, tunda kai ka ce kullu bid'atin, kai ma duk kayan da za a kawo maka da gado din da katifa da kwanuka da tukwane da plates da cokula da komai da ake kawo daga gidansu da gara, sai ka ce a mai da kai Ahlus sunna ne. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin. Amma mutum shi zai ki bayar da wancan kuma ya karɓi wancan. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun gida. Idza kalu ala nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wato waɗannan ababai ne na al'ada waɗanda ba ka iya ce musu ko su zama bid'a ko su zama sunna, sai dai ko ka ce ya halatta ko ya haramta. Ya halatta idan ba a matsanta kai ba, ya haramta idan an matsanta kai. Haramun ne dan zan yi aure a ɗora mun waɗannan ababen wanda suka fi ƙarfina. Ai za a kalle ni ne me abin da zan iya yi. Kana ɗora mun wanda sai na ci bashi, sai na sha wahala, sai na yi kaza. Kai ma kar ka ɗora iyayenta abin da ya fi ƙarfinsu. Uba yanzu za ga samun uba da ina son ya aure da yarsa amma baya da kuɗin gado. Sakamakon haka sai a ƙyale yarinyar ko a sa aure a yi ta ɗagawa dan ana jiran a samu kuɗin gado. To kai da zaka auri matar, idan kana da mutunci, kana da kirki, kuma Allah sa kana da wadata, je ka samu uban cikin dare ka bashi wannan kuɗin ka ce yayi ba tare da kowa ya sani ba. Idan muka yi haka mun kyauta ku. Kuma kar ka ba kowa labari dan kai ne don Allah. Yar ta zo gida tana da mutunci cewa daga gidansu aka kawo gado. Kai kana da lada a wajen Allah gwargwadon niyyar ka fa. To amma wani din zai yi amma sai ya alfahari ko ya ce gaba ɗaya shi a kawo, akwai kuma wanda zai da alfahari, zai shirya ko bai ce kawai a kawo ta daga ita sai ita. To idan ya tashi kuma wulakanci ranar da zai kore ta kuma sai ce ta koma yadda ta zo. Kaga wannan wulakanci ne, ba daidai ba ne ba. Wato kamar a cikin mu'amalar mu muna manta da insaniya, wato mutuntaka, kara ya kamata. Duk waɗannan ya kamata a ce ana lura da su a cikin mu'amaloli na rayuwa. Shi wanda zai aure kada ɗora masa abin da ba zai iya ba. Amma wanda yake da hali kuma in ya auro ɗin yarinya ba ta da wani abu dan yayi mata sai matar ka ce fa. Ban ga dalilin da mutum zai yi kyashin yawa matarsa kaza, yawa matarsa kaza, yawa matarsa kaza ba. Wani ma ko da an kawo ta da kayayyakin, bayan an yi yan kwanaki watanni sun lalace, yana iya canja mata a hankali a hankali ya canzawa. Kuma babu wani gori a ciki. Zama ne yake sa ai haka. Mai duk inda matsalar mu take gori a goranta, na yi miki kaza, na yi miki kaza, na yi kaza. Yar gidan matsiyata, yar gidan talakawa, haka waɗansu suke dan sun samu rufin asiri. Wannan wulakanci ne. Da Allah ya ga dama sai ya jarrabe ka kama da talauci. Daidai lokacin da ka gama ce mata yar gidan matsiyata, lokacin yarka tana yarinya karama da kuka haifa da ita. Yayin da yar ta zama yar shekara 17 kai kuma ka talauci. Abin nan da ka faɗa wa waccan haka kai ma za a faɗa maka. A faɗa wa yarka.
Assalamu alaikum.
Kai ka yi tambaya da yawa ya isa.
Malam,
Ga wani can daga kai malam shi kenan na waɗannan. Kai ka yi tambaya da yawa ya isa.
malam akan.
Malam, magana akan matsayin sadakin da ake yin kayan ɗaki da shi.
Ban gane ba matsayin mai
Sadakin da ake yin kayan ɗaki da shi.
kamar ya sadaki da ake kayan ɗaki.
Kayan ɗaki sadaki.
Wato ita dai sadaki haƙƙinta ne ita matar. Idan iyaye sun karɓa su ce ga sadaki naira kaza. To uba na iya zama waliyin yarsa wajen aurenta da kuma wajen dukiyarta, ya sarrafa dukiyarta. Za mu sai miki kaza da shi, za mu sai miki kaza da shi, za mu sai miki kaza da shi. Dole a yi mata wannan bayani. Idan an yi haka shi kenan, amma a yi shiru bata sani ba nawa ne an bayar ba a bayar ba, duka aka bayar me aka yi, wannan shine kuskuren. Tunda haƙƙinta ne dole ta sani. Sai mutum ya sanar da ita. Uban da yake da wadata sai ya ce ga sadakin ki gaba ɗaya za a ajiye miki, sai ki bayanin me kike so. Ko me za a baki kuma ki saya, ko me za a sayo miki, ko me za a yi kaza, kayan ɗaki ko duk na riga na yi miki. Wannan shine uba wanda yake in yana da hali haka zai yi, in baya da hali sai ga sadakin ki an karɓa. Amma.
Kuma kin san yadda muke ciki a yau, da shi za mu haɗa mu ririta a sai kayayyaki da za a ririta. Duk babu laifi, amma dai ta sani. Na'am.
Malam, dangane da kuɗin manoma ɗin nan da ake bayarwa. Akwai wani bawan Allah da ya same ni akan kuɗin gonan nan da ake bayarwa wanda ake ƙara kuɗin ruwa. To na gaya masa an yi bayani akan cewa bai halatta ba. To mun je muna karatu a makaranta nan Legal, sai da muna karatu sai tambayi wani malami. Sai malamin yake ce masa wai ai ya halatta domin wai ai kuɗin Najeriya ne kuma kuɗin da ake tonawa na mai ne. Wai in ba ta haka ba, ba za ka ci wannan kuɗin ba. Kuma har yake danganta wani bayani a cikin wani hadisi a cikin fiqh sunna muna karatu da shi, wai ai mudaraba ce. To ni ba dama wa malamin nan tunda malami na ne masa cikakken bayanin cewa bai halatta ba. Nake ganin bai kamata in fito ƙarara in gaya masa bai halatta ba saboda wasu dalilai da nake da su. Amma ina so a yi ƙarin bayani malam. Ina ganin ni idan na aka yi ƙarin bayani akwai shi ɗalibin abokina zai ji kaset ɗin ko Allah zai sa shi ya fahimta.
To ai magana dai da muka yi shine bashi idan an sa ruwa a ciki haramun ne. Wannan ittifaqan, sawa'un ka karɓa a wurin ɗaiɗaikun mutane ko ka karɓa a wajen gwamnati. Sunan bashi bashi. Illa iyaka a wurin wa ka karɓa, a wurin wani cikin ɗaiɗaikun mutane, a wani financial institution kamar banki ko wani kamfanin inshora ne ko meye suka baka, a wurin gwamnati ne ka karɓa, duk sunansa bashi. Idan an sa ruwa kuma sunansa bashi. Maganar cewa ai duk kuɗin Najeriya ne, kaga kowa ya san cewa ba wai hujja yake so ya kawo ba. Idan ai duk kuɗin Najeriya ne, to ya halatta ma mutum ya ɗauka ya sata. Da wannan maganar duk kuɗin Najeriya ne waɗansu suke halatta waɗansu satar kuɗin gwamnati. Sai ai duk kuɗin ku ne na mai. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ubangiji ta Allah ya riga ya nasanta a cikin Alkur'ani dangane da haramta riba. Manzo Allah ya nasanta cikin hadisi. Babu yadda za ka yi wannan, haka duniya za ta tafi, kai ka faɗa wani ya faɗa. Baya hana mu yi kowane irin bayani, gobe kuma wani je shi kuma ya faɗi kishiyar haka. Ya rage na wanda yake jin tsoron Allah ya nemi wanda yake ganin shi ne zai fi kusanta shi da Allah ya aiki da shi. Amma yanzu fatawa ko wanda bakinsa karkarwa yake a tambaye shi dan ya halatta mutane haram. Suna nan da yawa cikin mutane. Kuma kaga da a ce shi malamin wanda za a tattauna da shi ne, kaga da sai ku tattauna da shi. Amma malamin ka a jami'a ko a wata higher institution, duk wanda kai ja in ja da shi, to kai ma ka san sai kai kare ko ba. Ita ce babbar matsalar su. Wato ba ko masu wannan matsalar irin masu karantar da addini. Wani lokacin har gara masu karantar da boko. Za a ga ana ja in ja tsakaninsu da ɗalibai da malamai. Amma mai karantar da addini wanda shi ya kamata a ce wato ya bayar da damar a yi masa tambayoyi, ya ji ya karu da ɗalibansa, ɗalibansa sun karu da shi, amma ina. Kuma duk irin wannan malaman, duk wanda za ka ga yana tsoratar da mutane da kare over, to za ka samu rago ne a madarsa.
Yeah.
Baya iya karantarwa sai ya tsoratar da ɗalibai ta hanyar jarabawa. Ana masa biyayya ba dan ana fahimtar karatunsa ba, sai dan kare ka da mutum. Allah tsare mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kai idan bacci za ka yi ba sai ka koma waje ba, duk da ka kwanta. Kai din zaman karatu kuma sai mutum ya kwanta. Ya kamata ya ji kunya ma malamin sai kai.
Malam.
Ai mun riga mun gama da sai dama mun ce wannan ne ta ƙarshe, amma wannan bayani ne.
Malam, ba tambaya zan yi. A'a, so nake da ƴan uwa da fahimtar su.
Wannan ba Allah yana roƙon yan uwa ne a taya shi addu'a wansa da ya rasu a ne ranar Litinin ta wuce. Muna fatan Allah ya ji kanshi da gafara. Allah